Kuna ganin in dai jefa ƙuri'a da Tinubu na ko ganin inda ni bi? To, don haka ni ba ɗan siyasa nake ba, ta ko ban takara komai in ba sababi ba ƙasar ga. In ka ji Bello ya takar wani abu sababi na, ai ta yaya da ni Bello ya ba ya ce kaza, Bello ya ai ta yaya. To ni iyaka abin da ka takara kenan. Kaji, amma shawara ce nika baku, kar ku yi siyasar jam'iyya, ku yi siyasar 'yan takara. Ga kowace sannan a yi shinkafa da wake. Kaddara ga shugaban ƙasa jam'iyya kaza ta tsaye da wanda an na ƙwarai, kun zaɓai. To ga gwamnan jihar ku, ita ko wannan jam'iyya ta shugaban ƙasa wanda ta tsaye ba da ƙwarai ba ne, ɗan jam'iyya kaza ya yi dama, sai ku yi can. Akwai wanda Allah ya aiko cikin su ya ce a zaɓai. To don me za ku zaɓi mugu bayan kun san mugu ne? Don haka a samu wannan wayewa. Har yanzu Najeriya gaba ɗaya babu wannan wayewa. Har yanzu siyasar jam'iyya ake yi. Jam'iyya ba mutum bace. Duk ɓannace-ɓannacin da kuma gani Najeriya ba jam'iyya da ta kawo shi, mutane sun ka kawo, mutane 'yan jam'iyya sun ka kawo. Don haka yanzu inda 'yan Najeriya sun san ciwon kansu, ai kamata yayi a sa doka Najeriya. Yanzu don Allah tun sadda an ka ba da mulki, an taɓa mugunyar gwamnatin da ta wahal da 'yan ƙasa kamar gwamnatin Buhari? An taɓa sanda mutane na wahala, 'yan Najeriya sun wahala kamar zamanin Buhari? To sai ku to kuwa kan kiyamun laili a ce duk wanda ya riƙa mukami ko na masinja ne zamanin Buhari shekara 30 ba a zaɓe ne komi. Wal'iyya da taƙaita magana min al-imani, suna daga imani. Kaga kamar dai riwayar Tirmizi. Da kunya da taƙaita magana waɗannan suna daga imani, ma'ana ɗabi'u ne na imani. Wahuma, waɗannan ɗabi'un guda biyu, jin kunya da taƙaita maganganu, yuqarribani min aljannati, suna kusantar da mai yin su ga aljanna. Muna tare? Wa yubaidani minan nar, sannan suna nisantar da mai yin su kuma daga wuta. Da kunya da taƙaita magana suna kusantarwa ga aljanna, suna nisantarwa daga wuta. Jama'a, in mun samu biyon gabi muka buƙata kuma mun shiga aljanna, mun nisanta daga wuta. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Ba Qur'ani ya ce ba, duk wanda an ka shigar aljanna, faman zuhziha anil jannati, faman zuhziha anin nar, duk wanda an ka nisantar daga wuta, wa udkhila aljannata, an ka tsunduma shi cikin aljanna. Kun san tsundumawa ko? Tsundumawa, a tsunduma shi, an ka sanya shi cikin aljanna, to faqad faza, Allah ya ce ya rabauta. Allah ka ba mu wannan rabon, ka sa mu aljanna, ka nisantar da mu daga wuta. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya fa da annan ta ɗebe ku, bata kasance ba illa mata'ul gurur, face jin daɗi ne kawai na rudi. Rudi ce. Ha, yau ina Buhari? Ya wuce, yana ba ma maganin mulki aka yi ba, duniyar ma ya ban muna ya wuce. Ga ta nan muna ci ba tare da shi ba. Eh? Duk kuɗin da yara ne, duk kuɗin da an kasa ta zamani ne, da ministoci ne, da iyali ne, da ƴan uwa ne, da masoya sun kasata, yau bai da ba su mai umfanin komi, yana cikin kabari. Yan an gina wani katon gida ya zan null and void and of no effect, bai da amfani gare yana cikin kabari. Duk zahirin ranar ga yana na cikin rana cikin kabari, kuma an ma ruhe. Ka gani? To me amfanin duk abin da an ka tara? Haka su ma yara ne da ministoci ne da gwamnoni ne da su wane ne da na kwashi dukiyar mutane, wanda kun ka ga ya mutu haka su ma za su mutuwa. Duk dukiyar nan sun ka same da kuma ba a saka da ko biyat. Ko irin karar da musulunci ya ce ai awa mutum likafani 3 zuwa 5 ba a yi. Kyalle guda aka in kayi kuɗi ɗan gocewa ya mutu kyalle guda za a sa mai. Ko ba haka aka yi ba ƙasar ga? Ka kusan ya halatta a yi 3 zuwa 5 ko? Amma ba a yi saboda dakarci ba a yi. A sa kyalle guda aka sama. Ana ganin surar jikinka a jewa cikin ramin murhi. In ma an ga wata kafa nan mu sa ƙasa mu danne. Mu danne don iska ya shiga ma. Mu dawo mu baka can. Ko ba haka abin yake ba? To ita ta rayuwar duniya ka ruɗu. Shi da cikin wata aya tabaraka wata Allah ka cewa wala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-garur. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku ya ku musulmi. Kaga ashe kenan duk kyalkyalin duniya me Allah ya kira shi? Rudi, rudi ne kawai. Me ma'anar rudi?
Yadda gyaɗa ta wa buzu, an ka ce buzu yana bisa raƙumi, sai ya ga gyaɗa, kwalfar gyaɗa, ashe wai ɓare ne, da an canye gyaɗar, ɓare ne ya jice haka, sai ya dukar da raƙumi, sai ya zo ko da ya ɗauka sai ya ga ɓare ne. Ya ce wa da ke rude ne, Allah ya rude ki haka. Ruɗi ne. Tsinto gyaɗa buzu. Muna tare? To shi ne Allah ya ce falata gurran na kumul hayatu, kan ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wallahi gurrannakum billahi al-garur, wannan mai ruɗin nan wane ne al-garur? Shedan, shedan mai rudi, kar ku bari ya ruɗe ku. Ashe kenan duk awalwalniya, duk hayaniya da bankaura da balahar da kaga ana yi duniya, wallahi duk rudi ne. Rudi ne. Yanzu ga 'yan siyasa nan ba a ji ba a gani, da 'yan sabuwar taya da 'yan tsohuwar, da sabuwar taya da tsohuwar duk guda ne. Duk mutanen banza ne, babu na ƙwarai. Da sabuwar tahiya da tsohuwar, kar ku bari a ruɗe ku. Wala ta goran na kuma hayatud duniya, wala ya goran nakum billahi, kar ku bari su ruɗe ku. Da sabuwar tahiya da tsohuwar tahiya ku ji ta gaba ki duk mutanen banza ne. Ba mai manufar alheri, wanda duk ya zo daɗin baki ne kawai ya kai ku, in kun zaɓe ba ku kuma gani nai. Ko kalli 'yan sabuwar tahiya, duk ba 'yan tsohuwar tahiya ne sun kuma sabuwar tahiya ba, to na canza suna. Kuskuren da 'yan Najeriya ke ta yi kenan. Kullum ana repeating the same mistake. Zamanin Jonathan ba hawa ƙoƙi an kai ba, PDP sai mun ba ta wuta, PDP sai mun an ka ba ta wuta ko? Shikenan sai an ka ɗauki laifin duk Najeriya an ka azam PDP. Jama'a, PDP mutum ce? Ba mutum bace. To yaya za a yi abin da bai da rai kuma ya laifi? Yan PDP waɗannan da a cikin PDP duk laifin da an kai su sun kai. To sai an ka ɗauke musu laifi, a PDP ita yi laifi. Don haka sannan in ka yi imani kamar sahabin manzon Allah, in dai cikin PDP hake, to Najeriya ba a ganin girman ka. In ka fito zaɓe ba za a zaɓe ka ba. Haka an ka yi 2015 ko ba haka an ka yi ba? Sannan in ka yi laifi kamar shaiɗan Iblis, in dai ka shiga sabuwar jam'iyya, sabuwar tafiya APC, sannan ita a sabuwar tafiya, shikenan you are covered. Duk laifukan ka an yafe ma, shikenan yan sabuwar tafiya za a zaɓe. Mutane ba su tsaya sun kai la'akari PDP mutanen nan su ne sun ka lalata ta. Kuma waɗannan 'yan PDP da nan lalata PDP su ne sun ka rikide sai sun ka dawo cikin sabuwar tafiya, sun koma 'yan APC. Ba a canza musu zuciya ba, a canza musu ɗabi'u ba. Sai an ka zo an ka jiha musu ƙuri'a. Jama'a, da an ka ba PDP wuta, akwai abin da ya canza Najeriya? Ba abin da ya canza, sai dai ci gaban mai gidan rijiya kawai, from bad to worst. Sai abin irin lalacewa, ko shekara guda ba a yi ba, abin ban mamaki sai an kama gari Jonathan da Buhari. A wata tsohuwa ka tambayar ɗanta, ka yaro zo, ta kira ɗanta, wai gaya min gaskiya tsakani da Allah, wai Buhari an ba Buhari ko mulkin ne? Ce wallahi mama Buhari ne. Ta ce ka gaya min gaskiya fa. Ya ce wallahi mama Buhari. To Buhari ne abu ya lalace? Ya ce to amma wallahi shi ke mulki. Daɗa Buhari nan da an ka ce shi ya Almasihu in ya taho, sannan in ɓarin ciki mace ta yi ci aka yi Jonathan ne, ko ba haka ake cewa ba? In kai ya tuntuɓe wa laifin wane ne? Laifin Jonathan ne. An ka ɗauko laifi an ka zama yan PDP. Sai da sun ka gaba ta bakin Rarara, sai da sun ka kacacce na PDP duka, sai sun ka tumaye the same people kuma sun ka tumaye sun koma APC, sai an ka zaɓe su. Ta canza zane? Ba canza zane ba. To kuma ga shi ne yanzu daga kuma 'yan Najeriya za su sake yi. APC jama'a, tsakaninku da Allah, in ba Buhari da 'yan kazage da ba, akwai wanda ya ji daɗin mulkin APC Najeriya? Babu shi. Tsakaninku da Allah, in dai za ku yi adalci, wannan ƙwangar bayar da aka yi, tsakaninku da Allah, zamanin Tinubu an ka fara shi. Shi Tinubu ɗan daɗi mulki ne kawai. Duk abin da kun gani shikkar waɗancan ce. To kuma waɗanda na shikka mana wannan bala'i su ne yanzu annan kuma sun tumaye again. Yadda sun ka tumaye cikin PD sun koma APC, yanzu sun tumaye da APC sun dawo sabuwar tafiya. Ku kalli huskoki 'yan sabuwar tafiya su wane ne? Kashi 90% APC ne. Wa'annan ne da na ci amanan mu shekara 8 zamanin Buhari, su ne sun ka da sabuwar tafiya. To wacce a sabuwar tafiya? Ba wata sabuwar tafiya, duk azzalumai ne. Duk maciya amana ne, da sabuwar da tsohuwar duk maciya amana ne. In ku bi su, in kar ku bi su. In kun bi su, ba haka an kai ba zamanin PDP, an ce ai Jonathan biliyan 2 Jonathan ya aiko, bai dan PDP ne.
Ta canza. Nawa kun ka samu ku? Ku da kun kai APC. Nawa kun ka samu in banda yunwa? In banda yunwa cikin ku bi kun ka samu. To haka sabuwar tafiya take. Don haka da sabuwa da tsohuwa duk guda ce. Ina ba ku shawara ka a ruɗe ku da sabuwar tafiya ko tsohuwar tafiya. A'a, ku aji siyasar jam'iyya ku yi ta mutum. Sannan su 'yan siyasa 'yan sun kasan mutum ake zaɓa ba jam'iyya ba, shi zai tilasta musu tsaye da mutanen kirki. Amma yanzu kowace jam'iyya wani katon banza ya zo ya mamaye, sai wanda yake so, yara ne zai ɗaukowa da ɗiya ne da ƙanne ne ya aza ya aza. Shi ke ku ko dabbobi ku ta ku jawa musu ƙuri'a, ɗiyan wani da yaran wani. In sun ka hau ba ta taku suka yi ba, ta wanda ya aza suka yi. Ta taku suka yi ko ta wanda ya ɗaure musu gindi an ka zaɓe su. Ta tashi suka yi ba ta taku ba. To abin da ke faruwa, to kuma mistake ɗin da daga za a sake maimaitawa kenan. Ni kusan iyaka ta ɗumin na in aka tashi jiwa ni ko ƙuri'a ban je, in zaɓe ta hudan shi'a na komawa. Ban je ƙuri'a. Saboda in ni jiwa ma ƙuri'a ni shiga layi kai min ba daidai ba, to duk inda haka sai na ci kwalaka. To da akai ga haka dan gara ka hau ba da ƙuri'a ta ba, duk abin da kai iyaka ta ɗumin ga da kun kaje ina yi ban ƙara da gare rajje ƙuri'a kowa ya diba ruwa in kana gani na ruwa, ruwa kowa ba da zuwa ban jiwa kowa ƙuri'a. Kun ji, don haka mu iyakanmu mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Mu iyakanmu mu haɗa muku. In kun ga dama ku yi tsohuwar tafiya, in kun ga dama ku yi sabuwar tafiya, amma dai ba tafiya ya kamata ku yi la'akari da shi ba, 'yan takara ya kamata ku yi la'akari da shi. Duk inda mutumin kirki yake mai 'yan dama-dama, da yake nace babu na kirki cikin 'yan siyasa. To duk inda mai 'yan dama-dama yake, da Allah ya gafarta ma baban Mallam Abubakar Gumi, yace da baki kirin ga da baki baki. To duk 'yan siyasa ku ji ta ga baki na babbaku ne duka. In akwai wanda ya kai hisuwa ya hidda wani can ciwo lalura ta ni gare ni duk baki baki suke, amma kuma akwai waɗanda an baki kirin, akwai waɗanda an baki baki, akwai masu 'yan dama dama. To ku kalli masu 'yan dama dama ko cikin wani fati suke, ku zaƙulo ku jiwa musu ƙuri'a, sai abin ya zo muku da 'yan dama dama ku da ka biya su. Amma in kun ka ce tafiya za ku bi, to wallahi a gidan jiya ce. Waɗannan da na rikita PDP suna sun hako ba APC, shi yasa da APC da an ka ba PDP wuta, APC ta ba abin da ya canza illa koma baya. Sai an ka ce babu tun ana babu gosulo, ba haka an kwarce mai ba. Babu gosulo ana koyi hankuri, ai ba shi ya budget din 2015 ba, ku bari sai an kai budget ɗaya, an kai biyu, an kai uku, har tino farko ta ƙare ba abin da ya canza. Da gosulo sai an kan ba mai ribas, haka an kace mai ba. To mun jawo wannan kon gaba kon baya, saboda ba ku tsaya kun ka tantance ba, jam'iyyu kun ka zaɓa ba 'yan takara ba. To a bas siyasar jam'iyya, ni iyakan manufata kenan, kar ku damu da jam'iyya, ba jam'iyyar Allah ba ta manzon Allah. Da sabuwar tafiya da tsohuwar tafiya duk demokuraɗiyya, duk abin da an ka ce ma demokuraɗiyya iskanci ne. Ku ji ta ga ɗan ku yadda in ka ku yadda, wallahi demokuraɗiyya iskanci ne, kuma wallahi iskanci tatacce iskanci, iskanci ne kawai. Don haka ku damu da sabuwar tafiya ko tsohuwa, ku damu da 'yan takara. Yanzu shugaban ƙasa misali, wanga fati ta tsaye da wani, wancan fati ta tsaye da wani, wancan fati in su 100 za su takara, ko wace jam'iyya, a ce muna jam'iyya 100, ko wace jam'iyya ta tsaye ɗan takara. To yanzu ba jam'iyya za ka zaɓe. Sai ka diba cikin mutanen nan 100 da ke takarar shugaban ƙasa, tsakaninka da Allah, kuma ba wai son zuciya ba, tsakaninka da Allah cikin su wane ne fi dama dama? Wane ne fi dama dama? Sai a ce to tsakani da Allah wane, in dai ana maganar dama dama, gaskiya da adalci, ya yi aiki wuri kaza, ya yi shugabanci wuri kaza, ya yi gwamna jihar, ya yi minista, ya yi kaza, ya yi kaza, gaskiya mutane ba su yi kuka ba ƙwarai. Amma wani kam shi wallahi mutane sun koka lokacin da yana gwamna, ko lokacin da yana minista, ko lokacin da ya riƙa muƙami kaza. To kaga in dai adalci za ka wa kanka, sai ku yi fakin ɗin jam'iyyu gefe, wanga da an ka tabbatar da yana da ‘yan dama dama sai a jefa mai. Sai mu gama da addu'a, kyakkyawan fatan da mun kai mai, Allah ka amshi bakin mu, Allah ka bi shi gare ta, ya zama muna mai ‘yan dama dama iya hau. Amma kun runce ido kun ce ku tsohuwar ta ya za ku bi ko sabuwar ta ya, da kare da doki duk wanda an ka tsaye su shi za ka zaɓe, wallahi sai kun yi kukan uwan Musa.
Irin kukan da kun kai da kun ka ba PDP wuta, APC ta hau, to iri ne za ku yi wallahi in ba ku tsaya kun ka tantance ba. Da sabuwar ta da tsohuwar ta duk shegantaka ce. Ku ji ta ga baki na, ni ba ɗan siyasa nake ba. In ka ji ana cewa Bello a siyasa ya kai, suka ce maƙiyan Bello, da sunan suka ba da sunan yabo ba ake wannan magana. Maƙiyan Bello ba ku ganin lokaci lokaci wasu lokuta har fasta ake yawa. Akwai sanda DSS sun kayo posta Bello ya buho gwamna, duk kan ku jaye su a karkarun banza gwamna ga yaran nan lalatattu suna gwamna ko ce Bello ya yanzu in gwamna ai na koma baya. Yanzu da a ce dan siyasa nake ni da Tinubu zan takara. Kuna ganin in dai je ƙuri'a da Tinubu na ko ganin inda ni bi? To don haka ni ba dan siyasa nake ba, ta ko ban takara komai in ba sababi ba ƙasar ga. In ka ji Bello ya takar wani abu sababi na ai ta yaya da ni Bello ya ba ya ce kaza Bello ai ta yaya. To ni iyaka abin da ka takara kenan. Kaji, amma shawara ce nika baku, kar ku yi siyasar jam'iyya, ku yi siyasar 'yan takara. Ga kowace sannan a yi shinkafa da wake. Kaddara ga shugaban ƙasa jam'iyya kaza ta tsaye da wanda an na ƙwarai. Kun zaɓai, to ga gwamnan jihar ku ita ko wannan jam'iyya ta shugaban ƙasa wanda ta tsaye ba da ƙwarai ba ne, ɗan jam'iyya kaza ya yi dama, sai ku yi can. Akwai wanda Allah ya aiko cikin su ya ce a zaɓai. To don me za ku zaɓi mugu bayan kun san mugu ne? Don haka a samu wannan wayewa. Har yanzu Najeriya gaba ɗaya babu wannan wayewa. Har yanzu siyasar jam'iyya ake yi. Jam'iyya ba mutum bace. Duk ɓannace-ɓannacin da kun gani Najeriya ba jam'iyya da ta kawo shi, mutane sun ka kawo, mutane 'yan jam'iyya sun ka kawo. Don haka yanzu inda 'yan Najeriya sun san ciwon kansu, ai kamata yayi a sa doka Najeriya. Yanzu don Allah tun sadda an ka ba da mulki, an taɓa mugunyar gwamnatin da ta wahal da 'yan ƙasa kamar gwamnatin Buhari? An taɓa sanda mutane da wahala 'yan Najeriya sun wahala kamar zamanin Buhari? To sai ku to kuwa kan kiyamun laili a ce duk wanda ya riƙa mukami ko na masinja ne zamanin Buhari shekara 30 ba a zaɓe ne komi. Haka ya kamata ku yi. Amma suna annan kuɗin nan da sun ka sace sun ka talauta ku, yau gagarin ku tun kuna cin gari gagari da yana ƙoƙarin gagarar ku. An ce wani likita wai ya yi shiri da BBC ne ko wacce jarida, wacce abin ga, yace ya duba mutum sama da 100 da nawa ne, yace mafi yawan duk ulcer ce saboda yunwa. To wa kawo yunwa tsakaninku da Allah in za ku yi adalci kuna cewa Tinubu ya kawo yunwa? Yunwa tun zamanin Buhari take. Ba sannan ni samu take ba APC sai a ce yunwa ba shi taken su ba. To sanda sarkin musulmi da suki Allah ya gafarta mai ya rasu, Jonathan ya taho gaisuwa zamanin Buhari, sannan ya sauka. Mutanen Sokoto buwa an ka cika da burodi. An ka cika baba dawo yunwa muka ji ya kama dariya lokacin da ya zo gaisuwa. Haka yunwa yunwa shi wanga dan daɗi mulki ne kawai. Gado yayi tutun kada bana ya haushi ke dan daɗi mulki yayi komu ba sai duk laifi ya koma bisa kai. Haka kai adalci. Duk waɗannan abubuwan da kun ka gani shuka Buhari ce da mutane ne. To su ne munafukan nan na tare da Buhari, su ne sun ka wanke wa ƴan sabo ba sabuwar tahiya ba wallah. Wai sabuwar tahiya. Wanda da wato za a sabuwar tahiya. Ha! Mutum sanda an ka bashi mukami ko mota kware ba ya shiga akwallon mota ga rai yau bai san adadin abin da ya mallaka ba kuma kuɗin mu na. Ga mana duk ba iyakar girman mu annan ba ka mai shebu cin garin kwaki ba sa uwarka da kai da sabuwar tahiya. Sabuwar tahiya ba. Sabuwar tahiya ba. Don haka ku damu da sabuwa ko tsohuwa, ku damu da yan abin. Duk wanda kun ka san yayi sata har ku zaɓe shi. Yan an ka dabe ku ce Bello ya bai ce haka nan. Wanda duk kun ka san yayi sata ko ya riƙa mukami ba a ji daɗi ne ba kar ku zaɓe. In kun ka zaɓe kuma kowa kanku ganganci. Wallahi ko shi ɗin ya taho ƙasa ga ya shugabanci yana barin Bello Yabo. Kan ba ka yi mulki haka ƙare babu ruwana da kai. Arziki na da wurin Allah ya ka fitowa. Ba wata gwamnati da aka ɗauki da Bello Yabo. Tun da ɗaya ko balle yanzu. Allah ya shirya da mu. Mun haɗa muku ko ban faɗa muku ba. Wannan ya rage naku. Duk abin da za ku yi ya rage naku. Amma dai ku yi siyasar 'yan takara, ku ba siyasar jam'iyya. Ƙauyanci ne zaɓen jam'iyya, ƙauyanci ne. Ba jam'iyyar Allah ba ta manzon Allah.
Su ake saba ma a ce an yi laifi ko? To ba jam'iyyar su, duk jam'iyyun demokuraɗiyya ne. Don haka kalli fuskokin 'yan takara da Mallam Muhammadu da Mallam Abubakar da Mallam Umar da Mallam Uthman suke cikin su tsakani da Allah wahai dama dama. Kuma ba wata zama kusa gare ka kai kila in ya kai kana dan samu ka da amsu wani abu gare. Ai jama'a za'awa mulki ba kai ɗin za'awa ba. Tsakani da Allah wa aka kyautata masa to yayi dama sai ku zaɓe shi. In kun ka zaɓe to abubuwa insha Allah za su yi sauƙi. Yanzu musulunci 2023 musulunci an ka jawo gidan riri. Shi dattijon da ya kai shekara 80 cikin musulunci ba hakon batin yayi kirista ne da wuriyar musulunta ba, balle a ce ai sabon shiga ne. Da uwa ta da uba ne da kaka ne duk musulmi ne, cikin musulunci an ka haifai. Shekara 80 da wani abu yanzu, amma bai iya dinu billahi ya hishi iya fatiha, kuma shi zai wakilta musulunci don kuma kowa ganganci. Ya za a yi Allah ya baku ku zanna lafiya? Musulun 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 nice kuna saninta. Yaya za a yi wanda bai san abu ba, bai da buƙata abu, kuma a ce shi zai wakilta ta? An ka jawo musulunci da ƙarfi an ka yi siyasa. To bana dai wanda da ya ce musulun musulun na san baki dai na jini ai ko da sai ya ga kuma da bi da bi za a cewa. Bi za a cewa kun bana 2023 musulun musulun duk cin mutuncin da an kai mana ba akan musulun musulun an kai mana shi 2023. To ko unhanin musulun musulun din mun yi ku ci ku da kun kai. Ni da bai musulun musulun ba. Ni da ma independent nake, je mage nake in zaɓe, to ban je ƙuri'a. Kun ji. Don har yau ba a yi wanda ya kamata in ji wa ƙuri'a ba, shi yasa ban jefawa. Don Allah ya shirya da mu. To mu tafi. Don haka ku waye, ku ɗebe ƙauyanci, a ɗebe ƙauyanci ga ba jam'iyya aka zaɓe ba, 'yan takara ake zaɓe. Wanda duk ya san mutumin kirki da ya fito, wanda ya san ba mutumin kirki ba ne ku ɗauke sai kun gwada ma Allah ku sako. Ya yi kare a 12 bai ma in ko koyi mai kayan da bai koma tashi tsaye. Gobe ya koma hitowa takara kuma. Ka san muguwa ki kuma kace mu zaɓe ka don kare namu. To amma ba ku haka nan. Duk muguntan mutum da an ɗauki 2,000 5,000 an ka ba ku shikenan kun yafe mai. 5,000 shekara 4 da kun kai, kuma hukumar shekara 4. In shekara 4 da sake zagaya kun ba ku wasu 5,000. To Allah ya shirya da mu. To mu ce ga karatunmu. To ina mun ka aje? Yace wa rawahu Tabarani bin hawihi, Imam Tabarani ma ya ruwaito shi da kwatankwacin. Saura a ce kuma duka wa campaign, ni wallahi kowa ba ni wa campaign. Kowa da ka sani iyaka gaskiya ce, kuma kowa ga kaddara ita sani faɗe ta. Ka san magana ta hoba bello ya bi ta kai wata rana in faɗi haka riƙe ba shiryo ta ne ba wallahi hannun zinna bisa kujerar gaba ya nufi in faɗi waɗanga magana. Iyaka dai sun to.